Kalamai da shehin malamin nan Sheikh Sani Yahaya Jingir ya furta a wani taro da aka wato da aka gudanar a jihar Kano na taron auren gata ya bar baya da ƙura, inda mutane suke ta mayar masa da martani mai zafi a daidai lokacin da ƙasar nan take cikin mawuyacin hali na rashin tsaro, fatara, yunwa da tsadar kayan masarufi. Haka zalika, al'umma da dama na yi masa kallon cewa yana yin magana ne domin kare muradin son zuciyar shi, ba maslahar talakawa ce a gurinsa ba, duba da cewa al'umma na cikin cike da fushi da ita wannan gwamnati mai ci, duba da cewa ta kasa, ta gaza wato samar musu da abubuwan da ya kamata, wato abubuwan more rayuwa, inda aka shiga wahalhalu da dama kamar tsadar rayuwa, matsalar tsaro. Duk da cewa mutane shi kamar yadda shi shehin malamin yake ta kururuwa cewa Muslim Muslim ticket, mutane na ganin cewa shi wannan Muslim Muslim ticket din ba abin da ya tsinana wa al'ummar musulmi, kasancewa arewacin Najeriya shine yanki da ya fi ko ina yawan musulmi. Don haka a yankin aka fi kashe mutane, kuma musulmi sun fi fuskantar wannan matsala, matsalar tsaro, talauci da sauransu. Mutane da dama na ta aika masa da zafafan kalamai da martani. Har ma ɗazu na ga jaridar BBC Hausa ta wallafa a shafinta cewa masu wato Amnesty, hukumar da ke kula da kare 'yancin ɗan adam, ta umarci DSS da su kama shehin malamin, a cewar su yana ƙoƙarin haddasa yaƙin addini a Najeriya. Wannan bidiyon na da zan sa muku a yanzu wata hira ce da aka yi da shahararren ɗan siyasar nan, wato Ɗan Bilki Kwamanda, inda ya aika da zazzafan martani ga shehin malamin. A biye da shi kuma akwai wani bidiyo na wani matashi shi ma da na tsince shi, wanda ina ganin ya yi magana mai ma'ana da ya kamata mu saurara.
Yadda kalaman shugaban Arewa Media Group, Alhaji Abdulmajid Dan Bilki Kwamanda, suka janyo cece kuce bayan ya kalubalanci fitaccen malamin addinin Musulunci Sheikh Sani Yahaya Jingir kan tallar takarar Muslim Muslim ticket da yake ƙarƙashin jam'iyyar APC, wato shugaba Bola Ahmed Tinubu da Kashim Shettima, inda ya ce Jingir yana yi ne don ya samu kuɗi, ba don kishin addinin Musulunci ba.
Muslim Muslim ticket. Kuma yanzu wai duk da wannan bakar azabar da 'yan arewa suke sha, saboda baya jin tsoron Allah, ka san karatu daban, tsoron Allah daban. Ya fito ina cewa babu wannan ita taimaki arewa irin gwamnatin Ahmad Bola Tinubu. Malami ne fa, saboda malami tun da ka goyo malami da girman kai ina son ci dala. Hajjiniya fa ake masa, kuma ya tsufa, shekararsa wajen 70 da wani abu, me zai ci a duniyar?
Amma tun da ka ji ya faɗi haka, ai watakila ba zai rasa dalilansa.
Na rantse maka da Allah, duk dalilin da yake faɗi ba zai kawo maka aya Alkur'ani wacce ta zo ko hadisi ba. Ƙarya yake, maƙaryaci ne duk girmansa. Me ake da irin waɗannan malaman na musulunci? Me ake da irin su marasa mutunci suka zubar da mutuncinsu akan naira? Sun san abin nan ba gaskiya bane, sun san abin da yake tafiya a arewacin Najeriya ba gaskiya bane. Zaka ce arewacin Najeriya ba a kashe mu? Zaka ce ba a sace mana shanu? Zaka ce ba a ƙona wa mutanenmu gidaje? Zaka ce ba a kashe mutane? An kashe general kwanan nan ma, yanzu sai da suka yi garkuwa da wani mai shari'a, ina jin a Sokoto ne. Iyalinsa suke faɗi, ba kwamanda ba, suke cewa sun biya miliyan 50 sannan aka sako shi. Sarakuna nawa aka kashe? Janar an kashe shi, an kashe kanar ma. Duk waɗannan yanki da na fatsin ba a san yadda suke ba. A ce ƙasa irin Najeriya, ƙasar da ta yi suna a kan idan suka je gudunmawa a ƙasashen waje suke komowa da lambobin yabo, ƙasar da lokacin Abacha aka yi wa Tijjani Kaba juyin mulki a Sierra Leone, ya tura sojojin Najeriya lokaci guda aka je aka komo da Tijjani Kaba, ƙasar da Charles Taylor, Liberia, gidan gwamnati yake duka, abin da irige masa kaɗan ne yi wa Sajando juyin mulki. Aka je 'yan Najeriya yana dukan gidan gwamnati, duk ya ci ƙasar gaba ɗaya. Amma 'yan Najeriya sai da suka je suka tura shi baya, suka hana shi juyin mulkin. Sojojin Najeriya jaruman gaske. Mu da muke da waɗannan sojojin, amma a ce 'yan ta'adda, 'yan iska waɗanda ba su da training, ba su da komai, a ce ya gagari Ya sun gagari sojojin ƙasarmu. Ai kai ka san wannan ƙarya ne, zancen banza ne. To shi yasa mu a arewa muna da buƙatar gudunmawa duk mutumin da zai ba mu gudunmawa. Muna godewa waɗannan malamai na Kiristoci, Allah ya karfafe su kuma su ci gaba da faɗa masa gaskiya. Na san ba zai yadda ba, kuma su kuma kar ku ci gaba da faɗar gaskiya.
Amma ba za ka kalli abun a matsayin kamar siyasa, kamar yadda wasu suke kallon cewar ai an jima matsalar tana faruwa, amma ba su yunkura ba sai lokacin da suka ga zaɓe ya tunkaro.
Babu wani magana, babu Babu wani magana zaɓa. To ai zaɓe ma, da yadda Allah Subhanahu Wata'ala, sai mun kada APC a Najeriya da yadda Ubangiji.
A Najeriya? Kun shirya hakan?
Mun shirya haka da yadda Allah Subhanahu Wata'ala. Ba za a sha mu bisilla ba, alaji. Gishiri ya ishi kan kaza. Wahalar da muke a arewa, duk ɗan arewa mai kishin arewa ba zai zaɓi APC ba. Wannan shine magana ta gaskiya. Mu daina wa kanmu yaudara. Ba abin da gwamnati za ta bamu, ba kuma abin da za ta yi mana, sai abin da yake a rubuce a rayuwarmu.
Wato akasari wannan bidiyon, by default a ɗabi'ar ɗan adam kawai zage-zage kamata na fari, ka gane, duba da irin yanda wasu malamai suke da wani abu. Amma in ka tsaya ka lura ka ga shi zagi kawai zaka fitar da fushin da yake cikin ranka ne, wani shi ma ya fitar da nashi gobe bayan bara a tsaya a fahimci juna bisa tsari na ilimi ko na abu ba. Wato abinda wasu malamai suke, kamar yanzu abinda shi Sheikh Sani Yahaya Jingir yayi, wasun ku gani suke in aka taɓa malami bai kamata a zagi malami ba da wasu abubuwa. Amma akwai wani abu da nake so ku fahimta. Qur'ani entirely ta kashi 97 na Qur'ani tana magana ne akan mu'amalat. Mu'amala tsakaninka da ɗan uwanka musulmi, mu'amala da makwabcinka, mu'amala da wanda ba musulmi ba, mu'amala tsakaninka da Ubangiji. 97 kashi, duk wani abu da aka ce maka kashi 97 tana magana akan wannan matsala ne. So ka gane yana da muhimmanci. To idan aka ce ma Qur'ani 97% yana magana akan mu'amalat, ka fahimci muhimmancin mu'amala a cikin addinin Musulunci. Kashi uku, 3%, kashi uku shine yake magana akan hani, kaza haramun ne, kaza halal ne, na Qur'ani. Amma mafi akasari 97 akan mu'amalat ne. Amma ka san wani matsalan da muke fama da shi shine sauran musulmai a ƙasashen duniya, idan ka fita ƙasashen waje, Saudi Arabia, ƙasashen Laraba da Turawa, in ka ci ga musulman su, kashi 97 ɗin nan sun fi ba shi muhimmanci sama da wannan kashi uku. Mu kuma in ka zo Afirka da kuma Najeriya, mun ba mu wannan kashi ukun sama da kashi 97 ɗin nan. Kwata-kwata ba mu da mu'amala a cikin tsarin addinin mu. Mun fi tsayawa akan hani. Zaka iya zuwa ka ga baturiya tana yawo ba dan kwali, ba hijabi, ka gane? Musulunci ya hana ko bai hana ba? Musulunci ya hana. Amma in kai mu'amala da ita, wanda ba musulmi ba in yi mu'amala da ita, sai ta kwadaita masa son musulunci based on mu'amalat. Sai ya ji musulunci ya burge shi based on mu'amalat ɗinta. Ba fa ba ta son musulunci ba, tana bin shi kashi 97. Mu yanzu duk mu'amalat ɗin nan, idan kana da kashi 97, yarinya tana da wannan abin, sai aka zo aka ganta ba hijabi, duk wannan 97 shirme ne a wurinku. Wannan kashi ukun shi ba kuma na ce wai ina gombe haka ba, ina so nuna mana yanda mu ta fiskan da muke kalla addini. Shi yasa ga mutum ya zo ya ce maka musulunci, in ka zaga duniya da ka zo ka samu ba inda ake practicing addini kamar arewacin Najeriya. There is more to it. Mu'amala yana da kaso mai girma. Shi yasa aka ce maka kana tashi sallan dare, kai waye, kai waye, ɗabi'a mai kyau ya fi rinjayen shigar da kai aljanna sama da tashi sallan dare da wasu abu, amma kuma baka da mu'amalat. Sahabbai, tarihi da dama wanda ya zo mana ta fiskan muhimmancin mu'amalat, ka gani nan ka tashi sallan dare, akwai malamai da suke magana ka tashi sallan dare, ka yi sallah, kana azumi, kana wawa, amma kai marowaci ne, ba ka san taimako, to ba a categorizing ɗinka a matsayin successful. Amma yanzu a ce maka ko shedan da aka tambaye shi cewa yi ya fi tsanan wanda fasiki ne amma kuma yana da mu'amala mai kyau, yana da kyauta, yana da tausayi, akan wanda shi yana son addini amma kuma ba shi da tausayi wurin kyautatawa da abin nan. Like ka fahimci muhimmancin haka. So idan ka ɗauko magana malamin nan, ka fahimci muhimmancin mu'amalanka tsakaninka da wanda ba musulmi ba yana da muhimmanci. Kai ambassador ne na musulunci. Da a ce ka shiga musulunci ba shi da muhimmanci a wurin Allah, da ba a turo manzanni domin su ilmantar da mutane akan me musulunci ba. Allah yana son ka da musulunci, shi yasa ya turo manzanni. Me amfanin kana musulmi ko kuma kana shugabantar musulmai, ka rika ɗabi'u wanda zai sa wanda ba musulmi ba ya samu hujja da kuma dalilin da zai sa ya fahimci ga addinin ka kamar wasu shirme? Da yawa a cikin ku aka wani magana sai ku ce yarima e Allah ya gaya mana cewa waɗanda ba musulmi ba za su taɓa son ka ba.
Ka gane? Su ma a littattafan su an ce musu waɗanda ba Kiristoci ba za su taɓa son su ba. Saboda me? Duk wanda addinin ku ba ɗaya ba, ba za ka taɓa jin soyayyen shi kamar wanda addinin ku ɗaya ba. Amma abu mai muhimmanci shine, shin da manzon Allah ya zo ya rayu, wanda ba musulmai ba, kafirai ma wanda ba su da addini suka yi shi da wasu abubuwa, yaya manzon Allah ya mu'amalance su? Saboda suna kin sa ya zama mugu mara tausayi ko kuma akan su? An gaya maka ya zama rigakafi ne cewa wanda ba musulmi ba ba lallai ya so ka ba. Rigakafi ne ka sani, ba ana nufin cewa kai kuma ka ɗauki tsana da ƙiyayya ka ɗaura masa ba ne. Kai kuma ka mu'amalance shi ta yadda zai fahimci addinin ka fa ba irin nashi ba ne, yanda aka nuna masa cewa kaza kaza ba haka ba ne. Kai kuma an maka rigakafi ka san yanda a zuciya zaka mu'amalance shi, kar ka je ka shiga wani yanayi da shi yanda zai iya cutar da kai. Amma ba ana nufin ka tsane shi ko ka tsangwame shi ko kuma ka riƙa nuna masa kawai, especially mu yaran Jos, wasun su sai su ce maka wai arne ba zai taɓa son ka ba, a Krista waye waye munafukai ne, gwara kawai Aminu J Town suna goyon bayan abin da yake musu. Ba mu koyi da wanda ya kawo mana musulunci, manzon Allah ne, haka ya mu'amalance su ne. Irin wannan shine dalilin da kaga har malamai irin su Sheikh Sani Yahaya Jingir za su yi abin da suka yi, kuma wai ka ji kamar abin da suka yi daidai ne. Ta yaya wannan abin da ya zama daidai? Ka ba mu wanda ba musulmi ba hujja da dalili ya fahimci cewa addinin ka ga abin da take. Idan baya son addinin ka is a different thing, amma akwai wanda baya son addinin ka amma ya san addinin ka tana da tsari, tana da mu'amala. Akwai su. Mafi yawan a arewacin Najeriya 'yan Shi'a ne, kaɗan ne 'yan Shi'a. Ya aka yi muke tare da Iran? Saboda a aikace abin da suke yi ya yi kusanci da abin da ake so a ga musulmai suna yi, especially wurin izza, kara musulunci da kare ka tashi ka kare kanka daga zalunci. Amma baka ji kai suna burge ka ba, kai dan Shi'a ne. So ba lallai sai ka yadda da abu kafin zai burge ka ba. Wallahi wallahi in za mu gyara mu'amalat mu da wanda ba musulmi ba, mu nuna musu wannan zaman lafiyar da musulunci ya faɗa, mu nuna musu mu'amalat mai kyau ɗin nan, wallahi ko ba su son musulunci sai sun mana adalci wurin cewa musulunci kaza. Yanzu yan kudu da suke cewa malam Bahaushe, yan arewa suna da daɗin mu'amala wurin riƙe gaskiya ta fiskan kuɗi da wasu abubuwa, su ma Hausawa ne ko kuma suna son arewacin Najeriya, amma ba su muku adalci ba. Me yasa ba za ka zama good ambassador wa musulunci? Me yasa ba za ka riƙa yin ɗabi'un da zai attracting wanda ba musulmi ba? Kuna ɗabi'u based on ɗabi'an musulmi fa ba za ka shiga musulunci ba a duniya da muke ciki yanzu. Wai dan musulmai, ba wai na ce duka ba, wai kaga ɗabi'u musulmai in general sun yi wani abu ka ji cewa kana sha'awan wannan addini saboda wannan ɗabi'u. Da ne, yanzu ba haka ba, wallahi ba haka ba. Dole mu gyara wannan abin da malaman suke, mu gane cewa akwai limit ɗin da in malami ya damu bar masa abin da ya tsaya akai. Ku daina kaman ku ƙungiya kuka zo karewa addinin. Musulunci ne first, addinin shine farko. Kungiyanci wannan ra'ayinka ne, ko ba kungiyanci kai musulmi ne, as far as zaka bi maganar manzon Allah da abin da Allah ya ce. Me yasa to dole wai mutum je kuskure saboda shi shugaban ƙungiya ko wani abu sai a tsaya ƙara ƙungiya? Wannan ba musulunci ne, ba abin da musulunci ya ce ba kenan. Wannan ba abin da musulunci ya ce ba kenan. Dole mu gyara mu'amala din mu, ya ku yan arewa mu musulmai. As far as kana ansa sunan musulmi, dan Allah dan Annabi, duk inda ka je kake mu'amala da ba musulmi ba, dan Allah kai mu'amala mai kyau, ka zama adali dan Allah. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.